Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau mu'aquna min anwa'in akhar. Aqu dai an san aqu yankewa. Al'aqu mai yankewa iyaye, ya yanke alherinsa, ya yanke taimakonsa, ya ƙyale su. Akwai waɗanda aka ƙyale su, akwai kuma waɗansu daban banda waɗannan aquna din, don da an yi maganar taƙiƙi sai a tuna iyaye. Da lamarin ya wuce iyaye. Akwai wanda yi wa aqu wa addinin nan. Yadda bai iya taimakon iyayensa ba, yana da lafiya, yana da ƙarfi, yana da ilimi, yana da alfarma. To amma addininsa bai amfana komai da shi. Akwai wanda ya yankewa danginsa, za ka ga mutum da ƙarfinsa da komai ɗinsa, amma ba a amfana komai da shi. Kusan waɗannan wanda aka yanke daga gare su ɗin nan suka yanke daga addini, suka yanke daga jama'arsa, suka yanke daga su ne kusan mu'uzamai. La'alla in an faɗi kalma ɗaya kuwa za ta zo jikinsa. Ita ce in mutum ya duba ya je dawo sai ga wacce amfani yake wa addininsa. In ba a mai da hankali ba, in za a yi zube ban ƙwarya sai ga bai da amfani. In ma bai gane ba, na baya da shi za su gane ran da ya mutu. Idan ya mutu za a ga ba abin da aka rasa. Ko anguwa in ya tafi ba a sanin ya je anguwa. Don menene? Duk abin da ke tafiya zai tafi daidai. Da can shi ike riƙe da kaza, shi ike fafutuka da kaza, ya aka yi kaza bai kyau ba, ga wanda ke ƙawata shi. Yau baya nan, ya aka kaga wannan ko mutuwa irinsa ne ake ce an samu baraka. An samu na ƙasa a addini, saboda wane ya mutu an samu na ƙasa. Ko kuma na ƙasan mu mun samu ragowar aikinmu saboda wane baya. To amma akwai kusan 1000 ko kuma a ce a 100, 99 za su yi tafiya ba su sun yi tafiya ba. Aya in yi tafiya a ɗarin nan sai ga hankali na nema ya tashi. Abubuwa sun damalmale, haka ake kallon abu na tafiya. Ake gani abu na tafiya, amma ba san daga wancan mutum ne galiba ne Allah ya sanya shi sababin wannan al'amarin din. To ai ko ya kamata a addinin mutum duk yadda za a yi a ce mutum na da wani amfani a cikin addini. Har akwai waɗanda aka yi wa afuwa aka yanke musu ainihin daga abun nan aka sauƙaƙe musu, sun aikata abun da za su zaburar da wasu. To kuma dai lamarin mu biyo huɗu ba. Allah ya ganar da mu abin da muke so mu faɗi ya su amfana da shi, kuma har ya zama ya yi tasiri, an samu ɗan wani tada ƙura ko a. Godiya ta tabbata ga Allah mai bayar da dukkan komai, ainihin bi kulli shay'in khalaqahu thumma hada, wanda ya halicci dukkan komai sannan ya shiryatar da shi zuwa ga abin da ya halicce shi din zuwa gare shi, ko kuma ya ba dukkan komai halittarsa, ya tsara shi yadda yake son sa, ya shiryatar da shi inda yake so. Na tabbatar babu abin bautan gaske sai Allah. To Allah ne shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Allah ya halicci dukkan komai, ya shirya shi wato shiryawa. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah kuma jakadan Allah ne. Azizun alaihi ma anittu ko ma anitna. Wato na damun shi duk abin da zai wahalar da mu, kai annabi zai san wannan abu. Sai ya yi duk yadda zai yi kawar da shi. Harisun alaina, yana da mutuƙan kwaɗayin alheri a gare mu. Wa huwa bil mu'minina ra'ufur rahim. Mai tausayi ne, mai jin ƙai ne ga mu'minai gaba ɗaya. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni.
Allah ka daɗa yardarka daga sahabbai gabaki ɗaya da waɗanda suka biyo bayan su tabi'ai da kyautatawa zuwa tashin alkiyama, zuwa ranar sakayya. Allah ka amince musu amincewa mai yawa. Bayan haka Allah na ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Jama'a, mun halicce ku ne namiji da mace. Ba dan bambanci ba, kowa an ba shi, an keɓe shi inda aka keɓe shi da shi. Waja'alnakum shu'uban, muka sa ku jama'a jama'a, ba don ku yi kabilanci ba, domin ku fahimci junanku, ku san ƙididdigar junanku, zai muku sauƙi. Inna akramakum inda Allah atqakum. Wanda yafi kowa a wurin Allah cikin wanda yafi tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoron ka. Inna Allah alimun, Allah masani ne, khabirun, mai baka labarin abin da kai ne. Dan an je filin alkiyama ba sai an mai kai da mai da mai karo da su ba, a duba takardun da aka rubuta. A'a, zai ce maka kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ka bar kaza, ka bar kaza, ka ja da baya da kaza, kayi kaza, kayi kaza. In ka ce a'a ban yi ba, ce a'a kaza, ce to shi kenan, bari a kawo shaida. Sai a rufe baki, hannu ya shaida ni na taɓa, ƙafa ta shaida ni na kai shi, kunne ya shaida ni na saurara, jiki ya shaida ni na ji daɗin abu, ciki ya shaida ni na ci, dubura ta shaida ni na zubar, baki ya shaida ta hanta ko ba ta hannu. Akwai magana? Ce babu magana. To saboda haka nan Allah masani ne, don haka zai gaya wa kowa abin da ya bai da bukatan ma shaida, tare da akwai shaida, akwai masu rubutu, akwai masu ɗauka. Ya sake ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum. Jama'a, ku faki yayi mahaliccin ku tabaraka wa ta'ala, wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, ba maganin bambanci. Har a ce duk abun da mace ta yi, abun da namiji zai, mace za ta yi noki ko ta ina zai zama haka? Asali da reshe, mace reshe ce, namiji tushe ne. Daga cikin Adamu aka ɓallo haƙarƙari aka yi mata daga gare shi. Ba yadda za a yi mata ta kai mace namiji. A wurin bautan Allah ake daidai, amma halitta daban-daban ne. Kuma halitta ta mace ba a na ƙasa ta ba, ba na ƙasa ta keɓewa ne, an keɓe kowa da nashi. Don saboda karantar ainihin me yake da sunan wahida. Wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Daga nan aka samu mazaje da yawa da mata. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah wanda kuka yi magiya da shi. Wal arhama, ku kiyaye yanke zumunci. Inna Allah kana alaikum raqiba. Kama yushhadu, yau da dama ana gani mu'aq wanda an yanke shi an yafe masa, yamliku himma, yana da himma aliya, walam taqa'ud bihi i'aqatuhu, yanke shi ɗin nan bai zaunar da shi ba. An mumarasatiha, himmarsa yake aikatawa. Sau nawa sai ka ga gurgu yana aikata aikin mai kafa da bai iya aikatawa. Za mu faɗi wanda baya nan, ba za mu faɗi wanda ke nan ba. Ka tuna Harisu, Allah ya daɗa masa lafiya. Duk inda za a yi aiki zai wahala ka riga Harisu, sai dai ka kai gudu in ka gan shi ina gangarawa. Tun da shi ina jan gindi, kai kuma kana da kafa. Amma in ka sake ƙi riga ka. Ana shiri za a sa kaya, za a shiga wuri kaza, za a aikata kaza, ƙarshen da ƙasar da Harisu a ciki. Ana zuba kankare yana jan gindi, amma sai ka gaishe a tsakiyar siminti. Wandonsa ya jike, a ce dan Allah wani kafta dan ice a'a ba ruwanka. Ƙarshen ta bai nemi ya fitar da kai. Allah sarki, tambayi al'asar tsakar ina ba da al'asar da hijabu karon ku da Harisu. A kan nan wurin nan suka yi rikici akan kwano, ice ba za a zuba a Harisu ba, ice ce an zuba da ya ce kaga bari rabu da gurgun nan ko ba wani wuri.
Dole ya tashe shi a wurin. Ana wasa da dariya, ina tsakiyar siminti. An yi wannan ya fi ƙirga ruwa yanke daga cikin masallaci, samari su je su same ni a cikin ɗaki. Malam, malam, wuri kaza ya ɓalle, ruwa ya zo cikin masallaci yake zubawa. Inda zan fito sai na tar da shi ruwan ya kama shi ya wando. Ya ɗebo babban kwano da ƙaramin kwano, ɗiba yake ina zubawa, ɗiba yake ina zubawa. Ce to abin da ya kamata ku yi kenan. Tun da hadari dai ba zai ɗore ba, ba daga ƙasa yake gangarowa ba, daga sama yake gangarowa. Ba yadda za mu yanzu sai dai mu kwashe shi. Ai shi ya riga kowa. To akwai irin su wanda suna raye muna gudun kada a sa musu girman kai. Sai ka ga mutum in an yabe shi ya tafi, kila shaiɗan ya same shi har ya ɓata aikinsa. Amma shi baya kusa, ko ya ji mu ba kusa ba ne ba, kuma ma ba san shi ba sosai. An manta shi. Ka same shi da himma, wannan haka ya kai tuntuni. Abdullahi ibn Umm Maktum makaho ne, amma da aka ce annabi ya mutu ya ce jihadi sashi. Ya za a aika je jihadi? Sharuɗan jihadi ido. Aya ma ta ya fahimci a'a, ai nawa zai fi kyau, ku bani tuta. Ba na ganin kowa, ku tsaya ku ta yaƙi, ni ko ban ganin kowa, ban ji tsoro. Kuma haka aka yi. Yace idan Allah ya taimake ni kila in yi shahada. To ka ga mai ido ko ai ya ji kunya. Gurgu na jan gindi ya shiga ciki inda kunya kai mai kafa idan za ka sa kanka. Ko ka je ka tadda ya riga ka. Muna da irin su barkatai. Kuma an yi tun da wuri ake yin irin waɗannan. Amma su ɗin nan ba su wa'azantar da masu kafa ba. Ba su wa'azantar da su ba su ko a jikinsu. Kila ma in a nesa ne zato, sai dai bai kamata a ce ba zage zage haka ne ce to dole ne. Idan ban je wannan aikin ba na je wani. Ce ikon Allah. Wa rubbama harraka bi himmatihi, da dama himmarsa ta zaburo da wa fa'iliyatihi himam al-akharina min al-aswiya, daga lafiyayyu. Shi wannan Mu'ad an riga an yanke shi, an dakatar da shi, an tannake shi. To amma akwai waɗanda aka tannake, wasu da aka tannake su ba a tannake su ba mutuwar zuciya ce. Za mu je kansu. An yi haka a farko wa asarra Amr ibn al-Jamuh radiyallahu anhu wa huwa shaykh al-khabir. Tsoho ne sai a ce tuko. Ga manya yana da ‘ya'ya manya-manya. Wal me yake da suna wa shekhu ga tsufa, tsufa mata ya fiye mutum. Wal a'raju magurgu ma'azuru illa an yusharika fil zai dage shi sai ya ji shine asarra ko ainihin illa an yusharika fil jihad wa an yata'a bi hurjatihi aljanna, yana cewa zai taka aljanna da gurguntakan nan tashi. Fa dakhala al-ma'araka, Allah mai iko ya shiga wannan yaƙi. Wa kana min bayni shuhada'il muslimin fi Uhud, ina tsakanin ƙididdigan waɗanda suka yi shahada a Uhud. Allah ka daɗa masa yarda. Amma duk maganar da ake yi ba a irin waɗannan guragun ake magana ba, ba irin waɗannan makafin ake magana ba. Ko da bakaho in zan ƙara ma bayani, mun ga kan bakahon da yake huda ina fashi. Ina wannan ganin ido. Makaho ne ina huda, ina noma dai ya ce to taƙaice huda muka da shi yana yi kuma ina fashi. Mashin ya sace a ango ina za mu samu mai faci, aka ce baya nan, wani makaho da ya tafi gona. Makaho da faci aka same shi ina ta lallaba ina ban ƙasa wa masa. Kai ne mai faci ce ya fito. Ya ce to shi kenan, ya ɗauki mashin ya kwance, ya kawo ɗan ruwan nan da suke sawa a ciki, ya tsumbula yana ji yana bi har ya samo ƙayar da aka taka ko ƙusar da aka taka, ya cire, ya tabbatar da nan ne ruwa ke bulbulowa, ya yi face ya gama, ya sake tsomawa a ruwa, bai je wani wuri inda yake abin nan ba, ya mayar ya buga iska ya ce hau. Baya gani dulu. Baya gani.
To yanzu kaga wanda yake mai matacciyar zuciya yana zaune, sai kaga ya shekara kaza. Malam, hatta wurin kwana bai iya samawa kansa ba. Kuma ba wani abu, mutuwar zuciya ce. Duk wanda ka same shi haka za ka zuciyarsa sai a mace. Ba yadda amfani a duniya, bai da amfani a lahira, ko ba shi aka yi ci yake. Sai dai cikin sa sani. Wanda bai yi wa duniya, bai yi wa kansa amfani ba a duniya, wannan kana ga zai wa addininsa amfani? Ire-iren waɗannan su ne Ibn Qayyim ke ce musu azal uyu, kazantan ido, ganin su ma bakin ciki ne a ce wannan jama'a ƙwarai a zaune a tare, sai yawan adadi ba amfani. Saboda haka nan idan man humul mu'awwiquna, a gurguje dai su wane ne waɗannan wanda aka yanke min nau'in akhar? Su kuma ba waɗancan ne ba wanda Allah ne ya yanke su, su waɗannan lalace su ya yanke su. Babu wani abu da za su taɓa yi albarka. Duk abun da suka taɓa wargajewa zai. To malam, baka aje baka ɗiba, ka kashe ka zo ka tarar da su, baka tsare ba ka tarar, ba za ka tarar ba. Yin wannan magana da Allah tunani zai zo, akwai wani tawakkali na ƙarya muna kawo shi, kuma na ƙarya ce, ce Allah ne bai ajiye masa ba. Shin ba Allah ne ce innal ladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana? To kai wanda laifi ne kai wa Allah da bar shi ka ba? Duk wanda ya tattake ya tsaya ya duba ya tsare, Allah zai ajiye masa. Kai mai kai wa Allah? Ya nuna akwai matsala tare da kai, sababinka daga wurinka yake. Wancan na ce ana ce ma min dabbatin illa ala Allah rizquha. Ha ya koma gida yake tambayan kowa, ce to shi an ciyar da dabba, mu da kabilar mu ba za a ciyar da ita ba. Ni ma na tafi gida. Me ya faru? Take Allah ta'ala huwa ce musu abinci saboda su shi. Amma wannan ababin yaqini ne, ababin yaqini wancan magana za ku sa ta ciki. Amma muna da matsala ci bayan da muke cikin sa, ga yawan lamba, amma duniya ma karya mu ake inda aka ga dama. Ka duba ranar tsaka an ne ke fitowa yana kirari yana cewa yankin ƙasarsu akwai ɗakin Allah a ciki, akwai Madina a ciki, tun daga Palestine ne zuwa Iraki zuwa to daga nan yanzu dole ma kusa ne za ku tashi a nan. Kuma ya lashe takobin haka, kuma dariya ake hira ake. Dariya, hatta irin baƙin cikin nan ba a nuna ba. Hankali kwance. To labarin da kullum baƙin ciki, ai ka daina je su kawai, sai ka ƙyale ya laba shi gobaran ta zo iyakaci duka mutu. To saboda kana to waɗannan mu'awwaquna wanda yankakkun nan kuma alal haƙiƙa lalace ya kai su suka zama matsiyata, suka zama talakawa, suka zama cikin ƙasƙanci, suka zama cikin tozarta. Na ruwaito magana daga makwarin na jindin ban manta ba, yana cewa wani masallaci ne suka je suna yi da ginin, ana yin sa da ƙarfe da siminti da dutse. Aka yi fandisho mai zurfi ko man ko kan yi nisa. Sai ka bani labari. Da aka suka ga an sa roti kaza an yi ɗakin, sai aka ce a yaushe Bahaushe ya zama mutum? Muna me kaskantacciyar halitta koma ba yau su ne suke gina gurin bautar su har da dutse har da rodi. Mutanen da ba su wuce su samu bente ba su tare kan titi su yi sallah, yau su ne har da gina buloti, har da gina kaza. To daga yanzu sun fara ba da taimako, duk ɗan da aka haifa sai an kawo taimakonsa. Ba suna faɗi ne ba a rushe, a'a, bari su ga cewar eh lallai shi ma zai gane shi ba kowa ne. A yanzu taimakon da ake badawa, uba ya bayar, uwa ta bayar, yayye su bayar, ƙanne su bayar, dattijo ya kawo, kaka ya kawo, gida a taro kuɗin sati a kai. To yanzu an ƙara ga wata hanya ta tattali ta duk wanda ya haihuwa ba da rashi. Kuma sun faɗi faɗi cika suke.
Suna da wani tarihin da na karanta babba, ba lokacin faɗinsa, na taɓa faɗinsa daidai kuma in lokacin faɗinsa ya zo a wani ɗin sake. Amma wannan a shigo fisha kasancewa mu mu'awwaquna da gangan. Tararu kawai mun yanke ba za mu iya yi ba. Ba za mu iya ba, wannan abu ba zai yiwu ba. Wannan bar magana ma ba zai yiwu ba, wannan sai dai a samu masu kuɗi su zo su yi, wannan sai dai hukuma ta yi, amma mu kan ba za mu iya yi ba. Wannan magana mu rabu da ita. Idan za mu mirmire mu mirmire, kwanda mu zama ɗan kaɗan akan a ce mun cika nan, mun cika ƙasa, mun cika sama ba amfani. Ƴan wa'annan ɗin nan sun isa. Idan waɗannan suka sallama suka ba da kai, za mu aikata abin da Allah ya ƙaddarar mu aikata. Na inda za mu iya barin gurbi akan ya zama taron yuyuyu, taron banza da babu komai. Sai dai Allah ka yi wa waɗannan ɗin albarka. Marasa albarkan Allah in za su gane ka ganar da su. In kuma ba masu ganewa ba, Allah ka kawo hanyar da za su fita daga cikinmu. Saboda imanin mu ba ƙarfi. Domin za su lalata mana jama'a, za su rusa mana tafiya, ba mu da imanin mu yana da rauni. Idan kai ka ga wani a kwance, kai ma wuri kake nema ka zauna. In saboda kawai nan kenan ko min anwa'il akhari innahu ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim. Su ne wanda Allah ya ni'imtar da su bil ataya wa ni'am. Allah ya musu kyauta ta kuɗi, ya musu kyauta ta daraja, ko da yake ta darajar mu batta sai a wani wuri na arziki kawai. Lakinnahum lam yastathmiruha, sai dai ba su fi haɓaka arzikinsu ba. Innahum mu'attaluna, zaune gari banza ne. An ce mu'attal ya daina aikin komai, ya tsaya kawai ya haɗa kai da gwiwa. Ba ko ya haɗa kai ya riƙe hannunsa dai kawai za a ce. Liquwahum, ba su san a taɓa lafiyarsu. Can ana inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Shi gashi na zanne bai ba da rabba, bai ba da dukiyar ba. Tun da rai lokacin ka dukiyar aw sarifuna li hadhihi taqati, ko kuma wannan ƙarfin da Allah ya ba su sun juyar da shi fi gairi mahalliha. Za ka ga ainihin isar kuɗi in ana buki, ya ga nuna kuɗi a wurin. Za a auro, za a auren. Akwai wanda a aurensa yana shirye zai gayyaci duniya, wancan ya gayyaci ƙasa, wancan ya gayyaci jiha, amma bai taɓa gayyatar jiha guda akan dukiya akan addininsa ba, ko ya tara ƙasar akan addininsa. Yau an ne da yawon Najeriya ai sai da ce shi bari tara duniya gaba ɗaya, duk wani ɗan uwan shi da aboki da ɗan uwan shi su zo a tara. Da izo ba zama yi ba ita da ni a ƙaƙa shi gayyata sama a kai ko sai karɓe taro. Yace to wannan abu maganan addini ne ba wasa. Ƴan uwa wanda suke ƴan uwansu a addini, kowa ya san dawar garin. Abokai da suka zo su ne baƙi-baƙi da ba su san dawar garin ba, ko za ku kawo taimako ba alƙawarin banza. Ya juya ya kalli ƙaninsa ko ya ce ya ƙani na kawo naka. Ƙaninsa musulmi ya ce kawo naka ba alƙawarin banza. Ya dunguzo ko ya ba da. Sannan ya bi kowa bayan kowa, amma mu ai ba taɓa ka ba. A ƙarshe ma sai muka ce a tun da kai yayan ƙaninmu ne zo ka gina mana masallacin mu ma. Bayan an gina masallacin mu tun shekaru aru aru, wai face face za a yi. Me yasa ba za a gina wani ba? Nan ne kadai za mu dinga zama kullum haihuwa kullum. Ai mu mata huɗu gare mu, masu mata ɗaya ɗaya ma sun ƙara wurin bauta, yaya masu mata huɗu? Ba ku ce komai ba, ba ku gano wani hanya ba. Eh, min babi aula. Mai mace ɗaya ma tana haihuwa kila ma kaza ne ya daɗa wurin bauta, ya ɗebi katafaren wurin bauta, yaya mu masu mata huɗu? Mun ƴaƴan mu sha, wannan na da 15, wancan na da 15, wannan 15 sau huɗu. Nawa? 60.
To kaga kenan ko fuloti za ka sami mata huɗu, ya kamata ka sai fuloti 60. Kila ƙarshen da duk su zama maza. To kaga kowa akalla yana da fuloti ɗaya, ko yana da fuloti ɗaya, ko yana da fuloti ɗaya. Mata ba komai, a ba su kuɗi in ka mutu. Wannan juya a fafe masa ƙofa ya bi ta can, wannan in ya girma ya mar, wancan ma in ya taso ya girma ga can fulotinsa, an riga an ba su kyautarsu. Ba buri, muna nan zaune a fuloti ɗaya, sai dai a faɗaɗa. In an yi kuɗi a rusa a bai da shi sama, ga daji kwance. Bi isa zalimi na badal. Babu tunani, to wannan dajin waye zai zauna a ciki? To saboda haka na sai ka ga ta haka ƙarfin an tafiyar da isa can wani wuri ba inda ya dace ba. In ana maganan kiwon lafiya, ga lafiya a yi kaza, mun kasa yin wata amintacciyar dukkan da za mu je mu jinya a cikinta. Muna kallon 'yan ƙasan ƙasa har a cikin anguwanmu, sai ku gane ma'anan anguwan. Anguwan ma'anawiya ce. Da zai ka dawo a anguwanmu suka zo suka damfara asibiti ko a wurinsu aka lamari sai an kawo abun anguwanmu. Za a zo a anguwanmu ake magani, amma ba mu ne masu magani. Wanda kamata ya ce in an zo magani to a yi a anguwanmu. Ba wannan zuciyar, ba wannan ke mu'awwaqo. To sai ku ba su suna mu'awwaqo. Mahalluha innahum al-qusala. Ya wuce haka? Su ne su yau mu raba huɗu ba. In yi wani wurin, ku yi wani wurin. Me ya kusala? Malalata. Su malalata ne kawai lalace janyo. Kada ka daɗa, kada ka rage. Wal maharumuna, talakawa wanda aka hana masu, wanda nema ne ba su yi ba, da gangan ne suka zama maharumi. Sai dai kwana akan gada da ƙarƙashin gada, sai subhanallahi da sauransu. Wa ahlul amani, da yan buri da baki, sai buri amani, ra'su mali mafalisi. Na ɗaya, innaka hina tuqsiru shaban, mu dawo kanmu. Idan duk inda ka ga matashi yau yamtali'u hayawiyya, kaga yana cike da rayuwa, cikakken lafiya da annashuwa da walwala, wani shatan wa takbilu hawasuhu, yana da cikakken hanyoyin ganewa, ma'ana idonsa garau, kunnensa garau, harshensa raɗaɗau, hancinsa tsaf, jikinsa yana ji in aka taɓa shi. Walam yusab bi shay'in, ba a samu na ƙasan wani abu ba fi aqalihi, lakinnahu kallan alal mujtama'i. Haka ne, wannan ma na ne kallan alal mujtama'i. Ko kun damun da shi? Kar ku damun da shi, ku riƙe wannan. Kallan alal mujtama'i, nauyi akan jama'a, sai dai fa a yi masa. Wancan aya ta ce kallon alama wuta. Duk inda ka sa shi la ya'ti bi khairin, aina ma tuwajjihu la ya'ti bi khairin. Aya kama akan mu ta sauka, ya kamata na kawo ta nan. In ka tura shi makarantar ainihin addini ba zai yi ba. Ka tura shi ta sana'a ya dawo. Ka tura shi wurin aiki ya dawo. Ya zo ya zauna gida sai dai ya ci ya sha. Alam yakun kallon. Shin babu wannan a gidanka? Dattawa, dattawa. Ba ka da wannan a gidanka, kallon alamar Allah ɗin. Shi sai dai bai shi, kai masa ɗinkin sallah, ka ciyar da shi abinci, ka sabulun wanka sai ka saya masa, kuɗin aski sai ka saya masa. Abincin da zai ci sai ka saya masa, ya kai shekara 20, ya kai zai iya kawo maka abinci. Sai dai in ka ga yayi wauta ya sai da ce kai baka da hankali ne, wannan wani irin abinci zaka je ka sayar, ya za a iya cin wannan, ka je ka rage, ka sai kaza, ka sai kaza. Daga yau ma ga abin da zaka nuna shi.
Amma za ka kallon alaika
Ko gyaran kwata za a yi.
ko
Gyaran kwatan gidan ma za a yi.
buta kwata, to gyaran kwatan gidan. In ka an ce ba zai iya gyara ba, bai ma gyarawa. An hadiri ya doso sai dai zai ce maka baba baba katan kata rushe. Kana yin mai ta rushe, yana kallon ruwan yana cin katanga har katangar ta rushe. Kai kana can wajen neman musu abinci kuma yana jira ka mutu ya gaje ka. Duk uzamin yanzu kaga da masu kuɗi, kaga da malamai, kaga da masu mulki, kowanne ne ‘ya'yansa kowa ya wasa wukarsa. In ka ƙi mutuwa to shi ne ajalinka. Kawai ya me za ka mutu ka bar masu, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yadda ko kakka yadda, haka mun yake nan.
Ana wanda muka je aiki za mu yi. Ɗan da yake cewa mu ƙara masa kuɗi a ciki.
To a ƙara kuɗi saboda nasu da za a ba su, za su sallame su.
Kuma gidan baban shi za a gyara. Kuma baban ne zai sai duk abin da za a yi.
Wai shi a taƙaice dai mutane ku ji wannan galiba ne akan tambaya, mukan ji amsa ba tambaya. Cewar sun je aiki ne, baban ya ce a duba gidan nan da yake buƙata duk a caje daga saman mai har ƙasa mai kamata a yi. Suka je suna estimating za a gyara kaza, za a sai kaza, wannan zai ci siminti kaza, wannan yana bukatan yashi kaza, wannan suka gama tattarawa dutse kaza, yashi kaza, wane ne kaza, za su rubuta ɗan na bin su, ɗan mai gidan na bin su, ce to yanzu abin da za a yi ko ƙara irin wa'annan kuɗi. Sauran da aka ƙara sai ku bani su, sai ku karɓi nan ku yi aiki. Mutumin nan matsiyaci bai bani komai, wahala nake ci a gidan nan. Ko ya kamar da haka, in haka ne ce kamar lisanul halin sabon da ke cewa kenan. To ina alheri ta mu'awwaqo. Saboda haka nan kallon ala maulahu da fasa ba kullum ba ne ba kallon saboda kalmar asanta. La yastafidu wa la yufidu. Bai neman alheri kuma bai ba da alheri. Kallon kallon bai neman fa'ida, bai neman alheri. Ba don wani abu da ya same ni ba a wannan watan sai na in kace min kawo misali la yastafidu da ba zan iya baka da ba. Ina zaune da yaro. Duka ƴaƴan wannan ya zo ya ce a bashi littafin goron sallah, wannan ya zo ya ce a bashi littafin goron sallah, shi ko bai taɓa cewa a bashi littafi ba. In an kira a yi karatu yamma magariba ta yi zo ya zauna. In ya ga dama akwai abokinsa kusa ya leƙa, in an gama ta hawa shi. La yastafidu, ka san dama wannan karatun nawa ne, ba na Allah ne ba, ya zo iya ne. Duk baƙi ma suka zo, ana zuwa wanda ya zo wani ce to shi kenan daga nan sai goron sallah ko da ayo ba mu da littafi kaza kaza kaza, jikokin su ce ba mu da littafi, littafi ne ko, amma ɗana bai zo ya karɓa ba. Ɗaya daga cikin su ina kallon shi, kallon da nake masa, ni ina hauka ne zan bi shi, kai kai zo da Allah kai maka naka, dan Allah kai maka karɓa ga naka. Kuma haka haka aka halicce shi ko haka aka yi yaya. Kallon alal mujtama, kaga kallon ala maulahu la yastafidu, bai neman abun da zai karu da shi. Yau alheri ne kaga mutum ya ɗauki wannan ya tara, ya ɗauki wannan ya tara, kila za ka ci akwai alheri tare da shi, shi bai ɗaukan komai. Wala yufidu, bai kuma ba da fa'ida. To yaya in aka ce maka shago, aka ce shago la ya ta'allam, to ya za a yi masa? Wala ya amalu, baya aiki. To ka san ko ina yin da ina ci, ƙarshe yana wanka, ƙarshe zai buƙaci ‘yan kaya masu kyau. Laisa sawiyan fi suluki, ba sai tacce ne ba a mu'amalolinsa. Da ka gan shi a cikin wancan ‘yan iskan, sai ka gan shi a cikin wayannan ‘yan iskan. Da za ka kama shi ka ɗaure shi ka hukunta shi hukunci sosai wanda ya wuce faɗa, sai a zo a kama ka, ka ci zarafin yaro, ka ci zarafin yaro. To maimakon a zo a ɗaure ne a kunyata ni, kila wani abu zai iya aukuwa. Tunda menene yau burin duniya a kama ne a samin ankwa a hannu da kafa a nuna wa duniya ga albarka.
Ya ci zarafin ɗansa. Duniya ko kalla. Karatunsa na banza ne. Ku daina kaza ɗinsa. Bai iya tarbiyya ba. Gashi gashi. A'a, ba za a je ga haka ba. Da in rasa 1,000 kwanda in rasa ɗaya. Idan rasa 1,000 kwanda in rasa ɗaya. Sai dai a sako ta wata hanya, sai dai a nemi wata hanya. Ita kuma hanyar da za a sako nan na ga Allah. Kuma ku taya na gaya wa Allah. Allah ya tsare mu daga makirci masu makirci. Fi suluki wa anna lahu ta ina an yusharika fi islahi al-akharina, zai iya haɗaka wajen gyara wasu. Me ya sunan shi? Kallon. Barakallahu fikum. Kallon alal mujtama'i. Kallon alal mujtama'i ya zai taimaki wani. Da daɗewa tsohon Bahaushe yake cewa idan mutum ya ce zai baka riga, ka duba ta wuyarsa. Yana cikin tsumma ce zai ma ɗinki. To akwai magana walakin goro amiyar igana sai a hankali wannan Hausa. Mun ma nima na bari haka. Islahi al-akhirin innahu laysa fi amalin lid-dunya. Allah tasma'una. Mun yi magana da wani sai na ji kamar duk muna ciki, ya sa ma na ce ka barin faɗi maganar nan. Ba ruwan shi da aikin duniya, duk aikin da za a samu duniya baya ciki. Wala ibadatin lil akhir. Ya shababu mu suke ciki. Haka suke. Idan ka ga matasa a gaban ka suna baka sha'awa, suna zariya, suna aiki, su fita su dawo, a ce hadda su kawo karatu, su kawo menene, su kawo wannan ya kawo, yan ka bibiya ba ɗan ka ciki. Shi ya ke. Bari dai in daina son rai in yi jam'i. Ba ‘ya'yanmu a cikin mu ‘yan birni. Illa nadirun yake da ‘ya'ya nadir. Duk in ka kalli masu yanzu ka zo shara safe. Ka zo shara safe. Yau shugaba ba ku kusa 500 ba. Adam shugaba ko Adam ya asibiti. Ba ku kusa 500 ba. Namu sun kai 100? To alheri ne wannan? In da shafi in alheri ne wasu sun zo daga uwa duniya. Wancan daga Benue, wancan daga Kwara, wancan daga Ilori, wancan daga Oyo, wancan daga Zamfara, wancan daga gari kaza, wancan daga gari kaza. Sun zo sun kewaye suna gyaran masallaci kamar su mutu. Su ne rigi-rigi suke in an yi kashi su je su wanke, in sun wanke za a samu ladar. Mu kuma nan wani ladar za ba su. Suna nufin nan gaba za su zo su ce masallacinmu ne? Ce kariya muke, ba masallacinmu ne ba. Wallahi kun shaida. Masallaci ba naku ne ba. Masallaci waɗanda suka yi aiki su ne masallacin su. Wani mutum ba zai zo ba bayan aiki an gama ya zo ce zai zauna shiga ciki abu da zai. Mai alaƙan ka da masallaci? Ba ka da alaƙa da masallaci. Ka bar masu alaƙa da masallaci. Su sun bar aikinsu, sun baro duniya, sun baro menene, sun tsaya sun kafa kansu. Ce wallahi masallaci na ku. Ci gaba ake. Ci gaba ake nema. To kan ko ana neman ci gaba, ai sai masu ce da shi gaba. Wa'annan kallon kallaluna, wallahi wa'annan ba za a je wani wuri da su ba. To ya za a yi? A zo a je a kai taki gona, su ne a gaba. A zo a ɗebo masara, su ne a gaba, da su za a kwana a daji. A zo a tsinto wake, su ne a gaba, da su za a kwana a daji. Sannan a ɗauki masallaci a bawa wani can wanda ke kwana a gidan? Ai tilka qismatun diza. Cancanta za a kalla. Ba maganan ko ka je aiki ba, ko ka je aiki ana duba wanda irin aiki kake. Ana muraƙabanka sama da yadda ake muraƙaban duk abin da ke duk ɗan waye da zai haya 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 kama hanya ita.
Haya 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 ya kama da ce a mun gane kai hayaniya ne naka. Ce labudda a dubi wa ke ba da amfanin hakika. Sai dai roƙonmu a nan, ya Allah ka ba su istiqama. Ka tare su daga zamewa, su kuma matsala su zamewa. Yanzu nan suna iya kai wani mataki sa da an kira su, an nuna musu kaza, a ɗauke shi shi kenan ya canza. Ya yi fuffuke ya tashi sai gari kaza, sai wuri kaza, sai menene kaza, sai menene kaza. An fara canza riga, an fara canza abun hawa, an fara canza ainihin abun nan. In yana da matar da aka bashi daga gida yana so ya sake yar warki. To su kuma zamiya, zamiya. Haka nan Dr. Aliyu ya ce, ko mu ce Prof. Aliyu, shugaban jami'ar mai take da suna Federal Polytechnic ta Daura, wanda ya riƙe nan man fi sanin sa Dr. Aliyu, yanzu ya wuce Dr. Aliyu, Doctor. Haka dai zai kalli fiskar samari ya ce alhamdulillah, na ji daɗi, na yi murna, amma ina cikin zulumi. Ina cikin zulumi. Me ya zulumin kake? Zamewa nake muku tsoro. A yadda ake ɗin nan, yadda kuka jajirce, kun yi furu, kun yi fiƙe-fiƙe, kun yi menene, Allah ya sa ku dore. Amma ina muku tsoron zamewa. Kana cikin yi wani zuga ka tsaya. Kai kuma ka ɗauki maganar shi. Saboda haka nan me yake ce an ce ba innahu laysa fi amali lid-dunya wala ibadati lil akhirah, ba ka samu sa ibada. Ka zo inda ake aiki, in ma kun kira shirya ko a riya ba ka samu su. Na ana ce maka yau za a yi tarawihi. Don wannan haka zai gani lokacin da kashe dai baki baki ne a cikin masallacin, su za su karɓi masallacin sai an gama tukuna, an gama sallah, sannan yan gida su dawo. Kai yan gidan ma da za ka bibiya ba dai ka samu mutum a sahun farko ba. Ilizanci sahun farko ya gama haya gagasa ya je ya dawo ina sahun farko, ko kuma baya aikin komai, yana can bai nan bai nan, har a kullum kutsame za ka ga yan gida ke cika sallah. Kafin ka ga bako na cika sallah yana da wuya. Ka ko zaman masallaci bai yi amfani ba. Za a iya cewa maganan galibin da Alhaji Jibrin ya ce shi amma samu su leko. Ya kai Alhaji Jibrin a ce su leko kawai. Yadda ake tafiya nan a ce aikin su lekowa, wallahi bai yi ba. Wala ibadata lil akhirah, in dai maganar ibada ne ba ka samu su. Su dai kan su zo su zauna wurin ibada ko wajen karatu ko wajen menene, inda ake sa ran za a zama wani abu za a ba ka samu su. Lam yastafid minhu wala wa ya subhanallah, yaro ne ya ce ni da yawa. Bari a yi hausan kawai. Iyayensa ma ba su amfana daga gare shi ba. Amma dai larabcin shine lam yastafid minhu walida. Iyayensa ma ba su amfana daga gare shi ba. Wa ahluhu, iyalansa, ƴan uwan shi ma ba su fa'idanta daga gare shi ba. Wannan shi ne mu'uzamin matasa. Magana hakan ku take, ku duba, ku duba. Za ka koma inda za ka gane, ka je ka yi in an tashi a wannan sallar, ka koma gida ka yi nazari ka ga me amfanin ka gidan. Me ake fa'idanta da shi da kai a gidan? Yau ɗin nan ka ɗauka ka kwanta dama, wato ka mutu kenan ko? To menene zai dami gidan ku? Wanne irin wahala ne gidan ku zai shiga saboda baka nan? Salisu, in ba mai da hankali za a ce ba komai, wallahi ta mutuwa. Ci gaba muka samu in ka mutu. Tunda sai dai ka ce, mai ci muku tuwo, wanda ya tare wani ɗaki ina kwana a ciki, in ya mutu. Lafiya lafiya ka an samu ɗaki sai ka ba da shi haya.
Shinkafa ko da yake ci da tuwo suke lahiya lahiya, yanzu shinkafa ko na nan sai a rage mudu kaza. Kuɗin da za ka kashe. Ya yi kaɗan. Kaga wannan mutuwarsa alheri ne. To babu shi a duniya, babu shi a lahira, me zai ma? Za ka je lahira ne ka ce ‘ya'yana 40, saboda haka nan na neman aljanna? A'a, ‘ya'yanka mai suke wa musulunci har da za ka samu fa'idanta da shi? Ina maimaita maku cewar ba fa in kai aure shi ke nan ka yi musulunci, ka taimaki musulunci ba. Aure gaya sunna ne, kuma sunna a kanka take. Wani taimako aka yi maka, maimakon ka dinga zina har ka yi zina da marar lafiya ka halaka, ciwo ya halaka ka, aka ce a yi aure ka samu tsarkakakkiya kimtsatsiya wadda ba ta zinace zinace. Musulunci ya yarda ka samu babanta ya baka ita da sharuɗa. In ba ta ishe ka ba, ka ƙara, ka ƙara, haka ka yi. Shine kaga auren nan kyan fa'idar ka ce. Amma ba wani fa'idantan addini in ma an rage masu zina. To amma shi kuma addinin ka shi wa zai zo ya yi shi? Wanda aka ɗora mana. Sannan banda addini, faɗaɗa wannan addinin ba alƙawalin da muka yi za mu taimaki manzon Allah, shi kuma da ya za mu taimaka masa? A yanzu mu tsare ne ma. Tunda yanzu baka iya control ɗin ƴaƴanka suna zuwa masallaci ba, kaga naka ma baka tsare ba, ya za a aikata wasu? Idan kun gane, muna cikin matsalar. Wa anna lil mujtama'i, ta ina zai amfani jama'a an yastafi da min wannan matsalar matasa kenan daga cikin mu. ‘Yan waɗanda ake ganin malam in an auna da waɗanda ba sa nan ba su kai kasa ba wajen gwadawa. Don wani aiki ce alhamdulillah duk inda da duk waɗannan matasa ne ƙwara nawa ne. Ninkin su uku ba su ba. Ninkin su uku. Na biyu, wa'annan mu'awwiquna wa hina tara kahlan, zaka ga tsofo balaga min al-umri yake shekarunsa sun doko ƙarshe. La yahfizu min al-qur'an illa nasira. Mana bai da alqur'ani sai ɗan kaɗan. Ɗan kaɗan ɗin ma a karairaye. Bai da lokacin da zai gyara karatu da zai yi mai kyau, ya kira Allah, ya karanta alƙur'ani da lafazi lafiyayye, bai da lokacin da zai koya. Wa kada la yusinu ba'dhum, wasu daga cikin mutane bai iya kyautata qira'at al-fatiha illa taksira. Ko yanzu da za a zube ban ƙwarewa ba an yi ba lokacin aikin hajji. Da shekarar da ake so shi ma na gaba dan Allah aka yi ba. An yi ne saboda a rage alhazai. Filosofa suka duba, suka duba, suka ce kaga wanda bai iya fatiha ba kaɗi aikin banza zai ba aikin da ya ce ai kuwa ai kuwa ga dabara. To a ƙara da wani abu rukunan musulunci. Daga nan ba a ƙara haka aka ƙara shi kenan aka zube masu interview. Kana zuwa kai ballantana ga su manya-manya. Wannan shi kake ji a gidan rediyo shahwa ne. Wannan shi ne shahwa ne da ka yau za ka karanta alƙur'ani a gabansa. A gaban mutanen ƙauye da ba mu suke ba. Kana alhamdulillah sai ka ce wala dhalli. A taso ma ana wa wa haka ake fatiha. Shekara kaza kana liman baka iya karatun fatiha ba. Saboda haka nan tahi ba haji. Don ba dan Allah da dan Allah ake da an ci gaba da wata fitina ce ta taso aka bi ta ita aka yi abin da za a yi, yanzu kuma aka jefa. Bai iya karanta fatiha. An da za ce nan kowanne mu ya karanta fatiha daidai ka a tsananta irin na ƴan ƙaƙarar ƴan tajwidin nan. A karanta fatiha lafiyayya kana fitar da wasu nan da kyau. Eh, ko da ƴan haruffan kana kwatanta inda suke fitowa daidai ƙarfin kamala ƴan kaɗan za su sha. La ajaza ba fa ba zai iya ne ba tunda akwai wanda harshensa kai ba su da yawa ma irinsu. Walakin takasura rashin ɗaukan musulunci ne da muhimmanci. Hadal qahl Me kahalu? Dattijo. Wannan dattijo fi umurihil madidi, a shekarun sannan masu yawa, laysa lahu himmatun lil ma'ali, bai da himma a addini. Bai da himma a addini. Yadda ka gan shi ɗin nan bai iya fatiha ba, sai ka gan shi bai da koda gidan kwana. Ina duniyar? Ai ya kamata ka tara kuɗi, sai babu. Ina lahirar? Babu. To me kike nema? Al-mu'awwaquna. Kana ga wannan yana da uzuri a gaban Allah? Ca na nema ne Allah bai bani wace. A'a, Allah ya baka. Allah ya yi alkawari duk wanda ya nema sai ya bashi. Ya zai ware ka kai kare? Za ka samu, sai dai yadda kake so dai ba za ka samu ba. Wala yu'rafu anhu ayya musharakatin, ba a san shi da wata haɗaka ba fi amali khairin, aikin alheri. A za ka kuma mutum da zuwa cikin masallaci, assalamu alaikum, ne ɗin nan ɗan uwanku ne, muna tare da ku shekara kaza kenan, na samu kaza, na samu kaza. Za ka ga ba ka san fuskar shi ba, ba ka taɓa ganin sa aure sharar masallaci ba. Yanzu wani ɗan sharar masallacin nan zai kwanta ba mu sani ba? Muna sani. Ga wannan nan bai da lafiya, kowa ya san bai da lafiya, kuma ciwon sa mai haɗari ne, matuƙan haɗari. Amma me yasa kowa ya san shi yana nan kusa? Kowa ya tambaya waye wane, sai dai ka ta wannan wanda ake riƙe da shi a shara, wannan wanda ake kokowa da shi da kaza, wannan wanda ake kaza. To wallahi wannan ɗin ya shiga haɗari. Wancan ko haka zai zo ƙarya da gaskiya, i dinga rantse-rantse na ƙarya, dama akan taka rayu. Wala yu'rafu anhu ayya musharakati fi amal alkhairi, alherin duniya ko lahira ba a san shi wani wuri inda suke musharaka ba, amma an san inda yake hira, ko a durumi kaza, ko a rijiya kaza, ko a dandali kaza, ko a rumfar wani kaza, kullum dare za ka gan shi, ko kullum da ranar Allah zai zo wurin hira. To a rijiyar wani ai ba sana'a ake ba, hira ake taruwa a yi. Sai dai ka san shi a wurin, amma ba za ka taɓa sanin sa ba a wani wuri na alheri. Ka san shi a ina? Ka san shi a wurin hira. Sai shi kenan ka ba da amsa, je ka wuce. Kai an san ka a wurin hira, amma ba za a ce a menene an san ka a yan kaza, a yan kaza an san ka a yan kaza, a wuri kaza an san ka a yan kaza, kai gwanin kaza ne. Kaga an san ka ko da menene za a yi a taso a ce eh wannan akwai kaza. Ayya musharakatin fi amali khairi aw da'awati, ko a ce gashi yana zuwa da'awa kaza, ko yana taimakawa akan da'awa kaza. Tun da taimakon da'awa abubuwan da yawa, ba sai kuɗi kaɗai ba. Wa rubbama asha, sau da dama yana iya rayuwa da har rayuwarsa wannan fa tsoho, walam yuzalla nafsahu, ko kansa bai wa inuwa ba, ko kansa bai wa inuwa ba. Wanda nake masa fulatanci yana amsa min na gaba yana zuwa kai ba zan yi ba. Ba da haka wace bukokin da muke yi a daji da mai ake? Ba da ganyen doka ba. A rana ɗaya za ka yi bukar da za ka kwana ciki, sai ta shekara ba abin da ya same ta. Ta fi wannan gidan saman aminci, tunda in ana iska gidan sama nan kana tsoro kai faɗo, ko bukka ƙofa ta faɗo. In ta faɗo ma kawai sai ka je ciki ciki ka kulle, kai dai za ka ci duka ruwa. Amma ya fi sauƙi da irin wannan gini faɗo ba. Go buka ta faɗo, ta faɗo ko mirgina, sai da in rami kuka mirgina nan kuma ka san yadda za ka kawo. To ko buka ba ya da ita wanda zai tsare kansa daga ruwa. Wa man ya'udu da iyalansa shekara kila 50, 60 bai da bukkan da yake inuwatar da kansa. Ai kaga haza muttaham. Akwai nau'in lalaci, akwai nau'in iya gudanarwa. Wa man ya'udu bi baitin yamlikuhu. Ai sa dama ai kaga anna suka ji daɗin ce mana yan ce rani ne, duk ba yan gari ne ba, zuwa suka yi daga wani gari. Saboda haka in an kashe, an kashe, an kashe, sai a zo da tifa a kwashe. Ba za a je an ce gidan alhaji wani an kashe wani ba, gidan alhaji to ba mu da gidaje. Rana ɗaya muke don ka su ji daɗin faɗin wannan magace ba wanda an yi rikici ba wanda aka kashe, sai wasu yan baƙi za su wuce, sai wani kaza, sai wani kaza. Mu kuma sai illa masha Allah.
Saboda ni ba mu da wani kwana. Walaysa faqaran, ba fatalauci ba ne ba. Walakin da'afa himmati wa su'a tadbiri. Sai dai ba za ka ji daɗin a dama haka ba, amma kuma kai ke. Tunda kai a wurinka tunda baka da shi, Allah ya kaddara. Allah ne ya hana ka. Kiri kiri ka ce Allah ya hana ka. Ka je ka ga wani ina nan ɗaukar shi ake aka, amma in yi magana ana neman har a dinga masaranti saboda ina da mutunci, bai baka da. Laisa faqaran, ba talauci ba ne ba, walakin dha'afa himma, rashin himma ne, wa su'a tadbirin, da mummunan gudanarwa. Ka je ka riginginto wa kanka rayuwar da tafi ƙarfinka, ka dubi rayuwar wanda yake sama da kai ka ce irinta za ka yi. To ka san ko dole ka samu abin da za ka samu. Ma za yuqalu an mithli hadha? Aina hadha min kahali? Ina za ka kwatanta wannan na dattijo ya taharraku Mahmud. Mahmud fa yana gwagwarmaya, a ɗauke da shi ake, a baya yake, ko akan bawo, ko akan keke, ko akan mai yake yawo da shi, amma in yayi magana zaka ga arna na cizon yatsa. Kai yau dai na fara abin ɗin. Allah ya sa ba da imani, ya daɗawa Abdullahi Mangu imani. Gurgun nan wanda yake tafiya in yana tambaya bai da buƙatar nasu. Kaga kan kwana can ina so ya tambaya tsaf zan mu ji ta. Amma a duke yake tafiya, shi bai ma tafiya haka yake tafiya, kwacaka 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 haka yake tafiya. Hannayen haka ake tafiya da su, in ya tura wannan ya tura wannan, sai kafar ma a tura wannan a tura wannan. Da ma gindi yake ja, ina ga akwai abin da ma ya hana tankwarewar gindi. Amma an ka je yadda aka rikici da shi, yadda yake da rai a wurinsu na can Mangu, ya koma Bauchi, aka haɗa makaranta, aka ɗauke shi koyarwa, aka yi faɗa. Ya dawo garin su, aka ce ba a yadda ba, kai kaza ne. Ya bari ya koma wuri kaza, aka ce to dawo nan a haɗa kai da kai, aka haɗa kai da shi, kafin a jima aka watsa. Ya ce to kai Abdullahi sai dai baka yi makarantar ka. Ya ce to shi kenan. Ya je ya fara ya buɗe yi makarantar. An gina an rufa. Sarkin gari zo ce to ba su makarantar, kai ba za ka shiga wacce makaranta ba, ba ba ya ce da wani dalili? Ni na kirawo mutane, ni na tara mutane aka yi makaranta, kuma ɗauki makarantar ba ku ba zai yi ba. Na ce ka ba shi kawai, ya ce ba zan bayar ba. Ina raye gina makaranta, wani mutum ce ɗauka ba wannan me isa na je tasu sun koro ni. To tun da suka koro ni, to zan yi ta. A zo a gaya min abun da na koyar ɗaya wanda bai da kyau sai mu bashi. Malamai sun ga wannan abu bai da kyau, to zan bashi. Amma har abun da na faɗi daidai yake, to ba zan bari ba. Suka ce ai ko za mu yi maganin ka. Suka taso suka rusa masa makaranta. Sai a ya tsoro tsoro, wa zai gaya wa? Wa zai shiga wannan rikici? Da ya tashi shi ma cikin ƙoƙarinsa sai ya samu taron sojoji da aka jibge. Sai aka ce na yi makaranta an rushe min makaranta ta, zo ka gani ba. Ice ka yi makaranta kamar ka rushe ma ba su isa ba. Ya zo ya bincika ya bincika, zai ice to ka bari to. Ya gama bincikensa da zai sai ce to yanzu ka je ka yi makarantan ka yi sana a garin, duk wanda ya sake taɓa wa gurgun nan makaranta. To ba ma zan gaya wani bai ko kada kansa. Kowa san da sojin ɗin soja. Wanda an ba su dama fitinan ya su yi magani shi. Duk wanda ya sake ya gaya wa sarki, duk wanda ya sake taɓa wa gurgun nan makaranta. Duk sharrin da aka yi masa wannan ba sai na faɗe shi ba, ta ta'awa ya gani ba. To a ƙarshe dai yanzu ya gina makarantarsa, ya rufa ta, ya sake rufa ta, Allah ya sake rufa ta. Kuma ina ganin azuzuwa kila ko sun tasa ma za su kusa shida ko za su menene gurgu. Bai iya mi a tsaye dai bai iya miƙewa, kuma a zaune ma bai iya zama. To kaga wannan ai yafi mai kafa. Noki. Kaga wannan ba sai mun je wani wuri nema ba wannan dole ba ya faɗi mai za ko ya ji muna gaya maka ka cire girman kai. Ka Allah ya rusa ma kayan ka. Ka koma ka daɗa ikhlasi.
Haka yake tafiya yanzu makarantar na nan, in kana son ma za ka je makaranta inda wani taimako da za ka bashi a makarantar ɗin, muna iya haɗa ka da mutum da har za ka je makarantar ka gani inda abin da za ka taimake shi. In ma faɗaɗa masa fili wa in ba menene, har ɗan uwansa ya bashi fili ya ƙwace. Je sai wani gurgu gurgunta kansa ba irin wata gurgunta. Saboda kana wa lisanin aqu wa himma mai yake da suna ba hamula, muna kan maganan gurguna, za ku rufe wurin ba za ku faɗe shi ba. Ya taharraku mahamulan, kaga wannan mahamulan ala daraja wa mas'ul ko wa mashlulatan ba'd a'da'ihi, wasu kafafuwansu shanyayyu ne. Ai yayi kama da kafafuwansa shanyayyu ne, kafarsa dai ba ta motsi ko Ibrahim, kafarsa shanyayya ce, don haka take a karkace, yar kwacal kwacal haka, shanyayya ce. Amma ka ga ka yanzu ƙato kitikin kitikin kana tafiya baka da amfani. Sai wallahi a sake dubawa, kan mu bari mu je lahira a haka. A son dai a sake canza yanayin abinci, a sake canza yanayin nema, a sake canza yanayin rayuwar iyalai, a sake canza yanayin yadda za a yi kaza. La'alla an ɗebi rayuwar da ta fi ƙarfin mutum. Wa mashmulatan a ba'd a'dha'i wa ma'a dhalika yakhifu al'ada, maƙiya na tsoron shi, wa yanka'u bihim, yana ji musu, kan sun ko ba ji musu da makami ne ba. Silahuhu qalbun qawi, shine makaminsa, zuciya mai ƙarfi, wa lisanun aqul, da harshe mai fahimtarwa, wa himmatun aliya, wa sabrun ala tabi'atil i'aqati, da yin haƙuri akan wahalhalun tare shi nan da aka yi. Abuwa fi idatil bu'aqina aw al aswiyai, min idatil aswiyai, yana daga cikin ƙididdigan daidaitattu masu aiki tukuru. A gurguje wancan sha ko wannan fa kahalu, a cikin kahalu aka samu wannan mai yake da suna mai wannan mai na ƙasa. Wa ma za yuqalu, me za a ce an imra'a? Tun daga matasa ga dattawa, ba a ji mata ba, su ma da nasu jibge. Ma za yuqalu an imra'ati sawiyya, mace ce cikakka, komai tana da shi, lakin na himmatuha masarufatun lil mawda. Kila an ga dama ɗauke ta sha ba cikakkiya, amma himmata na wurin kwalliya. To shi ne mawda, himmata ya za ta haskaka, ina za ta zawo kayan bilijin, kayan gyara gashi, gyaran kayan wanke kaushi, kayan bakata ko ba fara, hatta kayan kwalliya inda za a je a yi wa mutum fenti. Yara suna cewa a yi wa kaza wa mutum POP. Kaga nan ga ramuka ga ramuka, in aka zo aka shafa abin da ka sai ga shi ai suwar. To haka ake wa jikin da ya rame da ya mokaɗe ko i menene, sai ga an masa POP. An liƙe nan, an liƙe nan, sai ka ga dotti ya koma yaro matashi, sai kai ƙarya ne, tsoho da zai wanka. Tsohuwa ta koma ka ganta yarinya, halittar ma da aka mata yadda take yarinya ma kai kwalliya ne, me sunan sa ma fenti ne. Fenti ne za ka gani su sa su goge yadda ka san ana yin sa kwana da kwanaki haka za a yi. Kaji wani fasikin yana cewa ba laifi idan amarya aka yi wa haka saboda an kashe kuɗi da yawa tana iya yin taimama. Ya halatar da haka saboda akwai kuɗi kuma saboda kwalliya kaza ce, saboda shikenan in an kirawo shi ya zo yi walima ma muhadara a wurin waliman aure ce ba laifi ko bata yi wanka ba ko kwana nawa ta. Saboda in an wanke an wanke kuɗi. Kuma ka ji fa sai ka ji ana cewa ai almubazzaranci, Allah ya hana almubazzaranci. Almubazzirin ikhwanu shayatin. To kenan wannan wankan ma zai zama haram. Domin in ta koma wanka, in ta yi wankan nan za ta koma wani burkutu.
Saboda ka himmata kuɗinta suna nan wurin kwalliya. To ka kuwa ba za ta yi hulɗa ba sai mai tuttulo mata kuɗin kwalliya. Kana ga irin wannan mata za ta taimaki matashi a bauta Allah da shi? Da zai wahala. Ko wani wanda tsoho ne kuskure ya aurata, wannan za ta taya shi a bautata wa Allah? Za ta taimake shi a yi wani gini na ku zo ku gani? Za ta taya shi a san yadda za a ɗaga addinin musulunci? Himmat talib bawwa wal israf. Fi zina ta'ishu adadun minan nisa, adadin mataye suna rayuwa alkafirati li hadafin taqdim, don wata manufa da suke aikatawa. Kila karatu ya muku nauyi, ba za ku yarda ku ji wannan da kyau ba, ku ji shi da kyau, ku fassara shi haka ake nufi. Yanzu ka je ka samu matan maƙotan nan na mahidimansu, ma'aikatan gwamnati sun san su, ‘yan kasuwa da suke kasuwanci da su sun san su, matan wa'yancan mazan su kun san su, suna rayuwa suna da wata manufa, suna da ajandan da suke so sai sun cin mata, sai sun cin mata. Matan mu ko matan mu fa suna da ajanda da ta wuce kwalliya, da ta wuce abinci. Babu, yan tsirari ne ke ce babu, wa ya yi, amma akwai abin a gidanka. Himma su ba ta wuce kwalliya ba, sai dai kai ma dama ra'ayinka ne. Baka ga akwai da dama akan ce wai idan mutum ya fara zuwa sallah nan sai an dinga yi wa matarsa ta'aziyya, a je a mata jeji. Yanzu kuma ma mijinki ya fara zuwa Kinkinau, to yanzu in ya ɗauki albashi fa Kinkinau zai dinga kaiwa. A taro ana kuka, maza da mata da ƴaƴa da duk za su dinga kuka, yanzu ya koma Kinkinau in duk abin da ya samu. Wannan dukiyar da yake kasuwancin da duk yanzu zai kwashe ta ibada da ita Kinkinau. Kai, ina ma imanin mu ya kai haka? Ba ku sha amin ko ba ku kuma tuqaddimu rijlan, kuna tsoron talauci. Du'a ina ma Allah ya mai da mu yadda wayannan mutane suke faɗi, duk abun da ka samu ka watsa shi a dini. Ni kan nake ba mu yi asara ba. Duk abun da muka sara ba sarrafa shi, ba mu kai haka ba suka liƙa mana haka. Mu ma da kuɗin mu a jiji aljihu mu fata muke mu kai haka, ba mu kai haka rabin rabin haka ba mu kai ba. Amma ka ga wa'yancan lokacin da muke zuwa nan muna noma a Maguzawa, mai katafilan da yake aikin sai ice ya kwana 3 muna can, katafilan muka ɗauko tana rusa itatuwa, za mu yi noma bana, noman masallaci. Sai ice watan sa guda ko watan sa 3 ne ma a wata gonan fastiya, ba fasto ba, fastiya mace. Ina manta tsakanin wata 3 da wata guda, na manta don abin ya daɗe. To ko da wata guda ne mu masu kwana uku ma yi magana. A sai mun shiru kawai. Sai yaya aka yi ku noma kuna ce sai iya to muna wa zuwa wasan yara. Amma za a yi noma sai nan gaba. Tun da ga mace ga abin da ta yi wata 3, wata guda kwana 30 aka yi ana rusa itatuwa gonanta. Ya zo ta shuke, ta zo ta yi kaza. Lokacin da muka fara neman tarakto, za mu sai tarakto, wani nan dan uwa ne wannan na ya kiran sunan shi ma. Yace kash, da shekaran jiya ne kuka faɗa min an yi gwanjan taraktoci a coci, da an sayar muku guda. Za ta yi sauƙi. Ce ikon Allah, idan duk tarakton da ta yi shekara 3 tana aiki a wurin su ba ta sake aiki. Sai dai gwanjan ta kawo sabuwa. Mu samu tsohuwar. Suna da manufa, ba mu da manufa. Manufanmu kila ka ce ba ta wuce ciki ba. Mata kuwa ba ta wuce kwalliya ba, wanne zani ne a jikinta? Gwal ɗin da yake a wuyanta nawa ne da ɗan kunne. Banda nan kuma dai gashi nan idansa wanda kuka sani. Amma ga 'yan uwanta, in ma ka ɗauka 'yan zamani ne wanda kuka yi makaranta tare ga manufanta. Wanda kuke aiki a ma'aikata guda ga manufansu. Wanda kuke kasuwanci tare da matan, tunda ana kasuwanci yanzu duk an zama ɗaya. Wancan kiran ya gani zuwan su Dubai da ina da suke zuwa suke da ga manufansu, ga wanda suke so su ce ba. Ke kuma me kike so ki ce ba?
Mun fi kowa kuɗi. Na so mai kuɗi da kawai ne. Amma ba addini ba. Sai a ce an ne ya fi ka sanin wannan duniyar makomanta. Ta'ishu adadun minan nisa'il kafirati li hadafi takadimuhum. Don wata manufa da suke so sai sun cin mata. Wa hadhihi miskina, ita ko wannan tamu miskiniya, tantahi ahdafuha, manufanta ya kare, fi hududil mat'ami wal malbas. Su suka fi kowa sanin shadda mai tsada, atamfa mai tsada, ita kanta atamfan iri-iri ce. Suka ce ala haddi ma qalu. In suna maka bayani sai dai ka dinga ce to in jarrabawa ce za ki min rubuta min so in haddace. Amma in ba jarraba ba to ya ishe ni haka. In kin gama haka kar ki faɗi sauran, in ya ishe ni haka. Fa hiya fa'iqatun fi anwa'i tabaqati. Ta goge a hanyar dafe-dafe. Dafe-dafe. Shi ma dafe-dafen irin na zamani sai ka je ka tada bata iya tuwo ba. In dai soye-soye ne, in dai menene. Sai idan kana da hankali ka ɗauki ka kalli ɗakin amarya. Wannan me yake da suna maranta mai ta mulmula fulawa. Wannan muciyar ta mai ta kaɗa kaza. Wannan na yin cincin, wancan na yin biskit, wancan na kaza. In kaza aka dafa ga irin cokalin da za a dinga same su da shi. To ina na ga wa'annan duka? Ai dai fa sai dai ki tafi gida. Zai fi sauƙi. Kan mu shiga matsala. In kuma ka bari aka yi burun-burun sai ka yi kuka da wani. Don in ta dinga gasa ka tana dafa ka da ruwan sanyi, da kanka za ka ce to tafi gida haka. Ko me aka haifa ba yaya ba. Domin me ta hammala maka abin da ba za ka yi a hammala ba, ko kai ka jawo kanka, kai ka nemo irin ta. Fa'ika fi anwa'i tabakhat wa mutabi'atun lil jadidi, tana bin duk sabon set, sabon salo in ya zo. Al malbus, duk wani sabon shiga, duk wani sabon ɗinki, wal modelat, da wanda za a ce medium kaza, medium kaza ɗin nan, in abu ran da zai fito ita ya zo wurin ta ranar shekaran jiya an nuna kaza, ka san a wasa kaza aka nuna kaza kaza, a lokaci kaza aka nuna kaza, duk wani sabon abu yana nan. Kai kuma kana duba yaya addininka, yaya makarantar ku ta alƙur'ani, yaya makoman rayuwanku, yaya makoman kaza, ita tana an fito da sabon set. Wai waye ba waye ba wayancan matasan ba ku ƙara samun ba, ko wannan dattijo kahal ko kuma wannan matan, a cikinsu wa zai ƙarfafa wani gwiwa? Kowa sai dai ya taimaka a halaka. Kowanne sai dai ya taimaka a halaka. Ya zama zane ne tattar da mu je mu yaƙin ruwa ya samu takaina a hanya. Kan son ko za a tafi? Sani inda muka san muna cikin kayan an gama. A yanzu na aka ce maka kai ginin nan ya tsage, rodunan ma sun tsinke, sai in ce sauka. Sai in ce ku tsaya ina zuwa. Sai na je ƙasa suna ce ku sauko. An kuma ba haka ba to na gaba ku ce. Dan dai ba za mu bari mu yi sallah a nan ba. Mun bar shi lafiya lau. Wannan ile ko yanzu ya ce ya tsage. Rodin da ke ciki ba ya tsinke. Ai ko sallah za mu yi sai mu ce kai masu motoci maza ku fitar da motocin ku mu koma can, ko zai rushe karwashi ba zai samu ba. In har ta tabbata da gaske ne ya tsage.
Kowane ɓangare ka taɓa.
Yadda aka faɗa abin haka yake. To fara da naka, fara da na kusa da kai, sai ka fara da uku, kai dattijo ne. A'a, kana da matasan, kana da matan haka. Wata matar ka ce, wata ɗan ka ce, wata ƙanwar ka ce, wata yar ka ce. Ina ga mahaifiyarka ta wuce haka. To ya za a sai ka fara da su. Likita in ya ga marar lafiya ba layi ake ba.
Ko kai likita da ka zo ga ciwon nan kai ke damu, sai ka fara jinyan wannan ciwon rana lokaci guda, za ka iya jinyar ciwon nan lokaci guda. Sai dai ka ɗauko wanne ne zai fi matsala a lahira. In wancan wannan ne ya fi matsala a lahira, to wancan wannan ne ya fi zama masa matsala. Nan yake da faruwa, ka faro da wuri. Ai me ko yanzu sai da na yi wannan da Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan. Yanzu ba du'a ne ba. Ina ba da labari kullum du'a mu, Allah ka nuna mana gaskiya. Sannan muna roƙonka ka taimake mu gobe wannan gaskiya. Muna roƙonka ka nuna mana ƙarya ya Allah, kuma kai mana taimako mu bi mu yakice wannan ƙaryar. Ai sai aiki kawai. Almuhimmu ka gano muna cikin haɗari, ka gano kana cikin haɗari ma ilimi ne. Tunda in ka tashi gyarawa za ka san wanda za ka gyara, akan baka san komai ba sai an je lahira. Innaha muktamilatul hawas, kuma ba wai ta taɓa ba, lafiyan ta garau. Lakinnaha lam tastathmirha, sai dai ba ta yi amfani da wa'annan abubuwan ganewa ba fil ubudiyyati hiqqa, sai dai ubudiyyati shirka. Fakada tu'akhiru salata an waqtiha. Wannan fa ka je ka duba gidanka da kyau. In ba a mai da hankali ba sai ka samu muƙuzame suna jinkirta sallah in ma suna yin ta. Ko? Wala tahdhurul masajid, ba ta zuwa masallaci balle ta karu da wani abu. Wala durusa, ba ta halartar makaranta. Muna da ƴan uwan yanzu suna nan zaune, matansu sun fi ƙarfin su, ba ta zuwa masallaci kuma ba ta zuwa makaranta. Kawai daidai zuwa anguwa. Idan ana family meeting na meeting ta ce mu tafi, in ku ba haka ba kai miki musulunci ne. Domin ƴan uwana sun gayyace da salata an wakatiha. Wala tahdurul masajid wala durus. Darussan na addini in kaga tana haba haba, lacca ce ta ba da maganin maza. Lacca ce ta ba da yadda maza ya kamata su riƙe matansu. Matansu ɗin nan yadda za a ce su riƙe su, ya zama ya ɗauki matarsa su tafi kasuwa irin me yake da suna inda ake saye saye ɗin nan na zamani, shi ma ya riƙe mata kwando ta dinga saye ina miƙawa ana sawa a ciki. In an sallama ta ciro kuɗi ta biya, ya riƙo kwandon kuma shi ne mai mota. Ya buɗe mata ƙofa ta shiga ciki, sannan ya je ya shiga motar. Ya je ya tuƙa motar. Na ga wani ya yi haka nan lokacin asibitin nan nan sai nake ce kai wannan mama sa za a ce kai ma matarsa ce wannan ne fa matarsa, shi ya riƙo ɗan, ita kuma ta taho tana jigija jigija. Ya zo ƙofa ya buɗe mata ƙofar gaba ta shiga ciki, sannan ya miƙa mata ɗan, sannan ya rufe ƙofa, sannan ya je wa mota ki ya ja zai kai gida. Ce iko Allah. Ashe banza ake zagin majanunu Laila. Akwai wani da aka yi zamani a da ana ce masa shi sunansa ma mahaukacin Laila, saboda ya haukace a kanta. Shi ce kakka kira ne da sunana da kasa ne ba ni yanzu sunana bawanta. To wannan ya fi shi hauka. Wa kada tanamu bil ajfuriha, takan yi bacci cike da idonta. In ta fara sharan bacci da safe da daddare, a shi kenan. An gama sai dai zuwa wurin kwalliya, sai abinci, sai kice. Sabaha da hari da safe ƙarshen ta ko sallar safe ba ba, ko an yi sallar safe sai ta kwashi baccin safe. Wa shatara min al-layli, da rabin dare. Wa aswa min zalika hina tastakhdimu shay'an, in za ta yi amfani da wani abu mimma an'ama Allahu bihi alaiha fi ma'siyati Allah, cikin ainihin duk yayin da za ta yi amfani da wani abu, ainihin sai ta yi amfani ba yadda Allah ce ba. Misali idonta ba na kallon abin da Allah ce, na kallon fina-finai ne, na kallon batsa ne. Kunninta na sauraron fasikanci ne, girama. A harshenta ga inda ake tafiyar da shi, mutanen da ga irin matan da take hulɗa da su.
Shi fi muni ni'iman da Allah ya mata tana amfani da shi ba inda ya ce ba, inda Allah ya ce ba. Bisu ifi aliha wa radi'i akhlaqiha. Ga dai mutane guda uku, sauran na can. Aina hadhihi min al-imra'a, ina zaka kamanta wannan daga matan nan balagat biha shaykhuha. Tsufa ya kai ƙarshe gare ta hadda tattakewa ala asaha. Muna da wasu wata jatuma a nan ko su jatuma sun kai su uku, su ya hana in kulle ƙofar nan. Saboda gaskiya na ga yadda suke tafiya tiki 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 tiki. Ce duk abin da ya ce ku barta, in ban da wani yadda yara suke gitta min haba da na rufe ta. Ana samu damar da zan rufe ta ba, na ce a'a, saboda tsofaffin nan ba zan rufe ba. Haka za ka ga tana tafiya a hanya tana ta hada. Alhaakum takathur hatta zurtum maqabir. Haka take tura kafa tana tafiya. Tana maimaitawa, tana maimaitawa, ta tattaro ƴan jikokinta, ku zauna kai karatu, kai ma zauna kai karatu. Gashi wannan ina ma da ce ta yi karatu. Yanzu ka auren mahaddaciya saboda me? Don ta karantar da 'ya'yanka, ƙannenka, ina sai dai ta koyar islamiyya ko ta koyar a boko. Cewa na nemi mai hadda ne, na nemi wacce ta je musabaka ne saboda su koyar da 'ya'yana. Sai na karatunta duka gaba ɗaya da aka koyar da 'ya'yanka. Ha, kai ma gangaci kake, kai da ganin karatunta ai ya wuce waɗanda. To kai ko kana son ta haifa maka irin Az-Zubair bin Al-Awwam, mace ta bashi horo. Ta haifa maka irin Ahmad bin Hanbali, mace ta horar da shi. Irin su wane, irin su wane, jigajigan duniyar nan wanda suka girgiza duniya ta girgizo. Malam duk mafi yawancin su tarbiyyar mata ne. Marayu ne. Ga Imamu Shafi'i. Sai da kaɗa duniya da ilimi. Ta girgiza. Komai aka waye gari in dai ka'idojin ilimi ne za a ce Imamu Shafi'i. Komai shi ya assasa, komai shi ya assasa. Kuma shekararsa 50 da wani. Tarbiyyar su ne. To shi isa ka ji tana raina karatu ka ce a wannan aiko ɗanta zai raina karatu. Wannan yadda zai raina karatu zai ɗauka karatu. Ga wannan tattakewa ala asaha hina turidul qiyama li salatiha. Wa ma'a dhalika fa hiya ainihin hafizatu lil Qur'an. Wa laha minhu wirdu fi sabahi, tana da wurdin asubahi wal masa, wanda musamman kawai ta ɗauka wanta kanta alƙawari a kullum sai ta karanta izifi kaza. Muhafizatan ala sunani wal azkar. Na san akwai matan da suke hawa nan da rarrafe sai ta faki ba kowa cikin rarrafe suke so hau kuma su haɗa cikin masallaci. Ƙasa matan da rarrafe suke hawa. Saboda haka ake dafa kafa, a dafa kafa daga nan zuwa gida sai ta zauna ta huta. Daga can zuwa gida ta kan yi hutu uku. Tana zaune sai ga ta tsaya akan wurin ba ƙofar gidan wani, tana zaune akan abun nan suna ta bita da yarta nan ko tafiya ce ta gagara. Ta tsaya in ta zo masallaci wannan wurin hawan nan nasu inda za ka ga lokacin da take hawa rarrafe take. Ta ja ta ja ta ja ta huta haka ta haura. To yanzu gashi an dawo sama. Haka take rarrafowa ko ta zo a saman nan na ganta. Ta ina ta bi ta hau, ta ina ta bi ta hau, ita ta sani. Ga wasu zaune a gida ba ni da lokaci da yawa, wanke-wanke ga yara. Ai waɗanda suke zuwa wancan makarantar da kake faɗi ɗin nan ba su da ƴaƴa. Ne ce ƙarya ne, akwai masu ƴaƴa biyu ba. Na son uwan ƴan biyu sun kai uku. Ko nan haka a baka musu riƙo min guda biyu, ɗaya nan ɗaya nan. Sai dai baki da cikin masu rabo, tunda baki da rabo ya za a yi miki? Dole a baki, baki da rabo. An kuma kina da rabo ki mirmire, ki rabu da duk wani surutu mai surutu. In mutum ya yi magana sai ka duba gaskiya ce ko ƙarya. In ƙarya ce ka yadda ita, in gaskiya ce ka yake da abunka. Hakan gamsu gaskiya ya faɗi ya yake da shi. Kana da abun faɗi a gaban Allah.
Akwai wani abu tabbacin wannan bayan da ke akwai kuma na yi sallar magariba sai kuma ita babban shawara a kuma ya ce ɗakinsa kawai da ba ta da abu da zuwa ɗakin ta zo ta zuga ta akan sa musu jiya.
To.
Sai ya ce masa ba da ya masa.
Kuma wai bayan za su tafi sojiya, wai ƴaƴan shi ɗin su za ta tafi, za ta kai wa kakarta. Can za su riƙe mai ƴaƴan, in ta ji za ta taimaka mashi, in da dai akwai alamun ya da ƙarancin ƙarfi. Sai ce to shi gaskiya ƴaƴan shi ko da tafiya da yawan, amma in za ta tafi ta ce za ta tafi, za ta tafi da ƴaƴan shi. Shi ne take ce mata to in dai ba za ta tafi da ƴaƴan shi ba ya sa a kotu. Shi ne yanzu yake tambaya na shawara, na ce to mata nasiha, amma kuma sauran bayani na kallo.
Eh, ka ji a yi mata magana a rina ɗin a bi duk inda za a bi a hana ta idan ya faskara mu je kotu. Tun da shi ne ƙarshe.
Wai ita ce za ta kai shi kotu ba, akan ƴaƴan shi ne za ta kwashe da gurinta.
Eh. In ta je kotun, ai kotun shi ma da bakinsa shi ma ya shirya. Ku ɗin nan ƴan uwansu, ƴan uwansa nan ya cancanci ku taimake shi da duk abin da ya kamata ku taimake shi. Mai zuwa kotu taimakon da za a yi masa lauya shi ne za a taimake shi da shi. A yau ba abinci ke nema ba, ba mai ne ce na shiga haɗari, ga rayuwar ƴaƴana, ga rayuwar aure na. Aure ana iya kotu na iya cewa a sake su, amma ƴaƴa fa a sake ta. Saboda haka nan taimakon da za ku yi masa, ku ku ƴan uwa maza ku haɗa kai ku nemi lauya ku ɗauka. Tunda kotu yanzu an je kotu mutum ba zai magana da kansa ba.
Abokin
Eh, ce to ɗan uwa ne ai, ɗan uwa ne a addini, ko da yaran ku ba ɗaya ba, ɗan uwan ku ne a addini. In ka mutu shine farkon zuwa kanka. In ya mutu kai ne farkon zuwa kansa, kai za ka tsare dukiyarsa ka ce ɗan uwa to ga kayan shi, ga kayan shi, ga kayan shi. Kai ɗan uwa ne ba mai cin dukiya ba. Ɗan uwa addini haɗa ku. Ɗan uwan addini ya fi ɗan uwan jini wani lokaci. Ɗan uwan jini daga nan zai fara zarar ka. Ɗan uwanka kuma addini yana koya ma kayan ka. Ana gama kayan ka kawai abin da za ku shi ne shawarar da zan ba ku.
Kuma auren zumunci.
Dukiya dai bar wannan taune-taune, ka ƙyale wannan zumunci yanzu ba akan ƴaƴa ne da iyaye ba ki. Ɗa da uba sai ga ana kafsawa, inda ana aure tsakanin ɗa da uba ƙila ma ɗa da uwa ne. Ai malam lamarin ya ɓaci duk inda ba ka tsammani an damalmala. Kai da ganin wancan yaron da wannan dattijon da irin wannan matan, ka tabbatar da zamantakewan waɗannan za ta yi muni. Irin kwatankwacin kai ka ce zamantakewan mu ne, amma dai ta yi irin ta mutum da musulunci duk ɗaya ne. Allah dai ka taimake mu dai yanzu almuhimmu ku sani mu sani muna cikin haɗari da mu da zuriyar mu. Allah ya karkato da zukatan gaba ɗaya. Saboda haka nan me ake ce baccin dare da rana ko wacce kai mai shekaru hina turidu qiyama li salatiha wa ma'a dhalika fa hiya hafizatun lil qur'an. Zaka tana karatu safi, tana karatu da shine har ya kara hatta tana da wani wurdi. In an ce maka wurdi shine ka yanka wa kanka wasu izunzuna da zaka yi. Wala nasiba min qiyamil layl. Tana fa tafiya da sanda amma tana yin qiyamul layl. Irin wannan jatumar malam sai ka tadda ita ta yi azumi. Hakan su a masallaci Musa ce ɗauko min abin buɗe baki na. Ko kuma ka ganta da ƴar kula tunda ba za a kawo mata ba, ta dafa abinci ta sa a kula ta zo ta ajiye. Lokacin buɗe baki na yi kaka ta koma gefe tana buɗe baki. Ga waccan lafiyayya za ta tafiyar da rayuwarta a banza a wofi a kwalliya. Tash'ur bi alamin muslimina, ga ta jatuma tana sane da matsalolin musulmai na duniya. An yi wa musulunci kaza, an yi wa musulunci kaza, an yi wa musulunci kaza. Yau an kai martaba idan ka ɗauki gonarka ka ce ga ta a sarrafa ta, duk abin da aka samu a sa shi a masallaci kaza, a ci gaba da gudanar da shi a addini kaza, ɗan uwanka zai tashi ya ce a tafi mu muna so. Dukiyar ka ne, in za ka riƙe ka riƙe, in ku bayarwa za ka yi dole mu za ka ba. Mu ne a haƙƙo. Kai ‘ya'ya ma sun fara haka. Wani ɗan uwana ba ji labarin kyautar da gonan ba sai da rikici ya faru. Ya ɗauki gonansa ya ba wa addinin anguwansu garinsu ga yadda ake ce to wannan gona a sarrafa ta a ci gaba da amfani da kaza, kuma dai nima ina nan. Sai ga ɗansa ya gangaro da garin ake ce in kun karɓa kun karɓi banza. Maganar da ita banza ce, ba a isa wannan kyautar ba ta kyautu ba.
To ba ina so ne a faɗi yadda suka kwashe ba, amma dai ka san da wannan ƙalubalen. Dole sai ka ɗauki mata yau ka ɗauki kayan ka ce ka ba wa Allah, sai ka shirya. Kana ya ka ɗauka ka ba ɗan ka ce ba zai yi ba. Wanda zo suka ɗauka su ce ka ajiye. ‘Yan uwanka, ƙaninka na ya ce ba za ka bayar ba. ‘Yan uwanka na taruwa, family sun yi mitin, ba a isa ba, wannan kyautar ba za ka bayar ba. Na gani wa ido na, an yi a hannuna, sai dai ba ni ne da kyautar ba. Dole kyautar ta tashi. Sai dai a samu wani usulubi, ka sayar da wurin ka ɗauki kuɗin ka kai masallaci, to sai dai haka. Da kuma wannan ma kafin su biyo inda za su biyo su toshe. Kiri-kiri kana da kai duk wani malamin addini in dai na gaske ne, da wani attajiri yau mai addini, da wani mai mulki mai addini yana tsaka. Sai dai ba zai iya fito a yi magana ba, kuma bai kamata a yi magana ba. Bai kamata ka fito ka ce ni kaza ne, ni kaza ne, ni ma a'a, ba a nan ba. Ka faɗi ka bashi haka, mu nemi yadda ba a faɗi don a tattauna a nan ba, an faɗi ne yadda za a bi a gyara. Amma muna cikin haɗari. Bi azamil muslimina, wannan tana sanar da raɗaɗin musulmai wal muslimati. Waliza taraha tarfa'u yadaiha, irin wannan jatuma zaka ganta ta ɗaga hannuwanta bid du'a'i lahu hina la tamliku shay'an akhar tusa'iduhum bihi. Ba ta da abun da za ta taimaki musulman duniya a ciki sai dai du'a'i. Wa hiya tatafattaru alaman, tana cike kamar ta fashe don baƙin ciki. Wa hasara hina tara ta'ifatan min al-fatayati, in ta ga 'yan mata na cikin rudani, yudayyi'ina zaharta shababihinna, suna ɓata ƙuruciyarsu fi umurin la qimata laha. Wa ka'an lisanu haliha yaqulu ya laitani, ina ma ni ina cikin ku da ko ga abun da zan yi. Ya Allah, ka taimake mu da wannan mata-mata bace-bace. Yanzu dai muna da abu guda uku, zai yiwu akwai abin da zai biyo baya masu yawa. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الشباب، وكم نسر حين نرى شابا أو شبابا أو شابة ملتزمين، ولكن كم نتعلم حين نرى الالتزام بصورة مشوهة لما أمر به الإسلام من أخلاق وآداب وعلم وعمل وذوق وجمال. إن الالتزام الحق ليس مظاهر فارغة من مضمونها، ولا مجرد انتماء أو ادعاء. وكم يسوءك حين ترى ملتزما سلبيا لا يعيش هموم أمته، ولا يفكر في المساهمة في إصلاح مجتمعه. وقد ترى حوله ثلة من الشباب المنحرف فلا يحدث نفسه بنصحه، وربما كان في طريقه إلى المسجد مجموعة من شباب الأرصفة أو مجموعة من العمالة منهمكين في العمل وقت الصلاة، وحتى اليوم الجمعة تراهم منهمكين مستمرين على عملهم، لا يحدث لهم أنفسهم أنه يوم الجمعة، فلا تراه يذكر هؤلاء وأولئك. وكم يسوءك كذلك أن تسمع عن هذا الشباب الملتزم أنه شعلة من النشاط والخدمة مع زملائه، وإن كان في البيت كان مثالا للكسل والخمول. إن دعاه والده لأمل أو قضاء حاجة تبرم وتضايق، وإن قام بها قام مجاملا كسولا.
لا على أنه واجب له. وهو مع إخوته وأخواته نموذج لسوء الخلق. فهذا ينهره وذاك يضربه، والكل يفرح بخروجه من البيت ويتضايق حين يسمع بمجيئه. وأن لهذا الشاب أن يقدم الدعوة لأهل بيته، ولو حاول وهو بهذه المثابة من الخلق، فأنى لمن حوله أن يستجيب له. هو في خارج المنزل كثير الحديث عن أهمية التبكير للصلاة، ولكنه إذا نام البيت كان شغل أهله في الإيقاظ. وربما قضى الصلاة كثيرا في المنزل. هو اجتماعي منطلق مع زملائه، لكنه مع شباب أسرته وعشيرته نموذج للانطوائية والسلبية. فهل مثل هذا سوي أم معوق؟ بل معوق. وللحق فإن عددا من الشباب والشبابات الملتزمين والملتزمات يربعون بأنفسهم أن هذه الازدواجية في الأخلاق والمعاملة، وفيهم نماذج للذوق الرفيع والخلق الكريم، ولكن الحديث هنا موجه إلى فئة من المعوقين، لكن من نوع آخر. إنه حديث عن فئة محسوبة على الشباب الأخيار، لكن حياته وبرنامجه وكلامه وخلقه على خلاف ذلك، فهو عبء على الدعوة وخلل من الداخل. إنه معوق لنفسه وعائق لإخوانه. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم ردنا إلى ديننا مردا جميلا. اللهم اهد شباب المسلمين ونساء المسلمين.